A wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun jami'in hulɗa da jama'a na 'yan sandan jihar Kebbi, CSP Nafi'u Abubakar ya fitar, ya bayyana mutuwar mutum huɗu a wani hari da ake zargin 'yan bindigar Lakurawa ne suka kai a yau. A yau Asabar ne wasu 'yan bindiga da ake kyautata zaton 'yan bindigar Lakurawa ne suka kai farmaki ƙauyen Gunki da ke ƙaramar hukumar mulki ta Arewa a jihar Kebbi da ke arewa maso yammacin Najeriya, a cikin al'ummar da ke tsakanin Najeriya da kuma jamhuriyar Nijar, inda ma'aikatan kamfanin sadarwa na Airtel Najeriya ke aikin sanya na'urar kula da masu shige da fice ga hukumar shige da fice ta ƙasa, wanda a dalilin haka ne mutane huɗu suka rasa rayukansu. Ɗaya daga cikinsu ɗan asalin jihar Kebbi ne, sauran kuma ma'aikatan kamfanin Airtel ne. Bayan samun wannan rahoto ne tuni kwamishinan 'yan sandan jihar Kebbi CP Bello M Sani tare da kwantarolan hukumar shige da fice ta ƙasa reshen jihar Kebbi CIS Muhammad Bashir Lawali suka ɗauki gawarwaki, inda suka garzaya da su a asibitin tunawa da Sarki Yahaya da ke nan cikin garin birnin Kebbi. Haka zalika, kwamishinan 'yan sandan ya sake duba tsarin yanayin tsaro na yankin ta hanyar tura tawagar ƙwararri tare da basu ƙwarin gwiwar gudanar da aikin su yadda ya dace ta hanyar kiyayewa wajen tunkarar ɓarayin Lakurawan da ke aikin ta'addanci a yankin. CP Bello M. Sani ya kuma yi wata ganawa da masu ruwa da tsaki na yankin, inda ya roƙe su da su riƙa taimakawa 'yan sanda da sauran jami'an tsaro da bayanan da suka dace a lokacin da kuma ya dace domin samun sauƙin magance ta'addanci a yankin. Ƙarshen wannan rahoto kenan, Yahaya Abubakar, IMS TV, daga jihar Kebbi a Najeriya.
Kiki kaka ana wata ga wata, yau ake yin ta, ramamme ya tsokani mayi. Na ce eh, kun ce a'a, to sai ya kenan? IMS ce raba gadama. Eh, IMS Online TV nake nufi. Zaƙaƙƙiyar zakakalar zazzakar tashar da aka zakulo aka kuma gina bisa kyakkyawan tafarki da tubali daidai da manufofin al'umma. Lallai ba shakka. Shin ina wanda ya tafi? To ya dawo. Wanda ya shirya ya fasa. Wanda ya tsaya to ya zauna. Wanda ya zauna kuwa to ya saurara. Kafar yaɗa labarai ta IMS shakundun ce, komai da ruwanka, ɗaya a cikin dubu. Don haka kai mai zaman jiran jira kare jiran tsaki, ƙara zama kuma ka ƙara shirye shirin shan mamakin ganin yadda kiyashi zai jawo gawar giwa nan ba da jimawa ba. IMS Online TV, wato Information Management Service Birnin Kebbi, korama ce mashayar kowa masu gaskiya kamar littafi.